Ɗan shakata da wannan faifan bidiyon kafin mu shiga cikin kanun labaran namu. Kar a amince da danna subscribe da alamar ƙararrawa da kuma yi mana fartaje.
Mun kai tare ne ko?
Sarkin aiki. Allah biya ka. Sarkin aiki. Allah biya ka.
Kaga tana da wasu ababe manya-manya guda biyar wanda a tarihin duniya babu wata ƙasa da za ta mallake su sai ta zama to ƙasar ta fi kowace ƙasa kwanciyar hankali da albarka da alkhairi da arziki, wanda za a ringa cincirin da ta baraɗa ma a ƙasar, amma kuma 'yan ƙasar suna daga cikin 'yan ƙasashen da suke huta ta baraɗa. Kuma wanzu ka je Najeriya, akwai 'yan Nijar suna ta baraɗa. Idan ka je ƙasar Libi, ba a zancen. In ka je ƙasar Algeria, ba a zancen. In ka je ƙasar Saudiya, ba a zancen. In ka je ƙasar Sudan, ba a zancen. Nan Mali akwai 'yan tabaraɗan Nijar, a nan Burkina akwai 'yan tabaraɗan Nijar, a nan Benin, Cote d'Ivoire, Cotonou, Togo, duka akwai 'yan Nijar. Kuma in sun je, aikin da suke yi na ƙasƙanci, kai ka ce a ƙasar wallahi babu kilo 1 na shinkafa. Da kaga mutum iya taburaɗa a wannan ƙasashen, ko ga kwasar kashi ko yin shayi ko kuma wata sana'ar da ɗan gari da ba zai yi ta ba. Amma abin da ya jayo hankalinsa shine, na farko, ƙasar tana da rijiyoyi na mai wanda an ce adadin ma ba a sani ba, har yanzu tonawa aiki. Ya ce amma tana ƙasa ta biyu a talauci a duniya. Ya ce na biyu, ita ce ƙasa ta biyu ko ta uku a duniya wanda ta mallaki uranium. Ya ce amma da raka bata da wutar kanta. Ya ce kuma tana daga cikin ƙasashen da akwai zinariya, amma ko batta da capital na arziki wanda yake riƙe ta. Hatta da bokon ƙasar sai ta jira ta miƙa ƙwaƙwan bara a aiko mata fourniture scolaire. Wasu hatta da wannan rantar da ake muna jiran horon ta aiko mana kayyina, ta aiko mana bic, ta aiko mana kaza, ta aiko mana kaza. Uranium in an saida, ita ke saidawa, kuma ta ɗauko wani ɗan abu ɗan ƙanƙane ta ce ga rabon ku nan, kuma ba kuɗin za a baku ba, sai a ce a'a, kaza da kaza za a saya muku, ko kuma baku bashi. To wannan shine abin da ya jayo hankalin sai. Ce kuma akwai gawayi, yace akwai ƙarhe a ƙasar, yace kuma babban abun alkhairi, yace kuma akwai wani abu shi kaɗai ma zai riƙe ƙasar, ce akwai ƙasar noma. Yace yankin Agadas, yace kaɗai za a iya noman da za ta iya riƙe ƙasar gabaki ɗayanta, ba za a yi yunwa ba. Amma sun kawo 'yan tawaye da 'yan ta'adda a gurin, sun zo sun tsare gurin, sun ce akwai 'yan ISIS a gurin. Da Allah, ina Nijar, ina 'yan ISIS? Har yanzu a cikin bayanin horon shi akwai 'yan ISIS a Nijar wai. Kai da Allah, anan da muka ga ganin ISIS. To a tsarin horon shi akwai ISIS, shi ta tsare gurin Agadas. Shi yasa kake gani ga gurin noman na albasa, kwambutar, wallahi kwambutar inda za a yi kaɗai a yankin Agadas, ka a yi noman komai, za a iya sayar da shi a so duk wani nau'ikan abinci a Nijar kuma a rayu. To amma tare da haka ya ce ƙasar ta yi kowace ƙasa talauci. Ya ce to wannan ya bayu, ya ce duk duniya kaga kowa Nijar, Nijar yake cewa. Ya ce kuma wannan ba wani abu ne da za a ɗaga ƙafa. Ya ce suna tare da Nijar 100%, su tsaya su jajirce sai sun nemi incin kansu, wannan mulkin mallaka na Horanshi ya zama to an kaudar da shi. Ya ce wallahi idan suka kore Horanshi, ba a shekara ɗaya ƙasar sai kaga daga wasu ƙasashe ana zawa neman arziki cikinta, saboda komai Allah ya bada. To wannan shine, 'yan uwa, babban bala'i da Faranshi ta gina a ƙasar. Wasu daga cikin étranger ko kuma wasu baƙi ba su gano ba, za ka ga wai hatta wai ɗan Nijar da ke Najeriya wai zaga yana zazzage 'yan Nijar, wai ba san ciwon kansu ba, wai wawaye ne. Kai da ka gudu ka bar ladanka. Shi wannan ya zauna a ƙasa din talauci, din sanyi, din jarabawa, ya zauna yake ɗaukan jarabawa. Kai ka gudu kana taburaɗa daga can ka ringa cewa wai mutane mahaukata ne su. Ai ka gana akwai nau'i na rashin hankali. Wanda suke cikin ƙasar wallahi su suka sani. To shine abin da wasu suke mana katsalandan daga waje, suna cewa ai mutanen Nijar kaza. Wallahi mu muka sani. Mafi karanci, ƴan uwa musulmi, kadiba kaga irin yadda aka rusa mu. Hatta a yau directeur na école Ba a diba cancanta, a'a, wane ne yake jam'iyyar wannan shugaban, a sa shi a wannan gurin. Wannan wai mafi karanci ne. Ka san dai babu wani ci ko abinci ciya a wajen lakwal. Me zaka samu? Lakiran? To gurin lakire ma a ce wai kai directeur yan gurin ma, wai sai idan ka sifantu da sifa ta waɗannan 'yan jam'iyya za a baka wannan ainihin mataki. Wannan zai bayu ba za a kai mutanen da suka cancanci guri ba su zauna a gurin. Sai ga abubuwa sun taɓarɓare, ko mutum zai zo ya yi mugun laifin da ya kamata a hukunta shi, sai ya ce a'a, ya koma wannan jam'iyyar, sai a ce to an yahe maka. Doka ta yi aiki ba za ta yi aiki ba. 'Yan ƙasar su suka san matsalar. Shi yasa ai in ban manta ba, hatta da shi wanda ya jagorancin juyin mulkin sai da ya gaya wa bakin da suka zo ce ku ba ku san wasu abubuwa ba, ku bar 'yan ƙasa da matsalarsu. Ya gaya musu haka. Kuma wannan wallahi ba komai ba ne, wallahi addu'a ce. An shiga ƙaƙanikayi wanda Allah ne kaɗai ya huda 'yan ƙasar Nijar a cikin wannan. Kuma a yanzu haka wai ba mu cewa wai mun huta daga matsala, a'a, ba za mu gushe, muna ci gaba da addu'a. Sojojin nan ko da ba da kyakkyawan niyya suka zo ba, muna addu'a Allah Ubangiji ka kyautata niyyarsu. Muna addu'a Allah Ubangiji subhanahu wataala ya kama hannunsu, ya zama musu jagora wajen ci gaban wannan ƙasa. Duk wani wanda yake nufin makirci da wani abu na ɓangaren abin da ya shafi cutar da wannan ƙasa, ya Allah ka mayar masa da makirci zuwa gare shi. Allah subhanahu wataala ka ba mu zaman lafiya. Allah subhanahu wataala ka sanya albarka da alkhairi a wannan ƙasa. Wa bi hadha alqadri kifaya. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.